من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko dai muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda shine ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Asabar, wanda yau ita ce 24, duk da wasu na cewa 25, wato ga watan biyu, watan Safar, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1443, wanda yau ita ce ranar 2 ga wata 2 ga watan 10 shekara ta 2021. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya tara mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Uthman ibn Affan, ko Uthman ibn Affan, da ke nan Gimbiya Street a nan babban birnin tarayya Abuja, don ci gaba da karatun wannan littafi na Sharhu Sunna, rubutawar babban malami Imamul Barbahari, Allah ta'ala muke roƙo ya masa rahama, wanda babban malami a Sheikh Fauzan al-Fauzan ya yi wa wannan littafi sharhi. Wannan shine darasi na 56, darasi na 56, wanda idan ana bin fakara fakara ga sun rubuta a duk irin nawa shafi na 168. Sannan har yanzu ana kan fakara ta 62 ne, 62. Qala al-mu'allifu wa ta'lamu annama asabaka, wa ta'lamu annama asabaka. An gani ko ana nema? Babban hanya dai shine a nemi alƙalami na yin alama, na ɗaya kenan. Na biyu, akwai abubuwa na zamani da ake ɗan sawa, in ka buɗe ka san nan aka tsaya, zai ma sauƙin ganowa. Qala al-mu'allifu rahimahullah, malam mai littafi Allah ya ji kansa yake cewa wa ta'lamu annama asabaka lam yakul li yukhti'aka. A matsayinka na musulmi, ka sani cewa duk abin da ya same ka, tufa wannan abin ba zai ainihin goce maka ba, bai kasance zai kubce maka ba. Duk abin da ka ga ya same ka, ka same shi a rayuwa, to dama naka ne, ba zai kubce maka ba. Wa ma akhta'aka, duk abin da ya kubce a hannunka, kamar za ka samu, ka ga ba ka samu ba, kada ka ji zafin wani. Ana ganewa? Kada ka ji zafin wani. Lam yakun li yusibaka, dama ba rabonka ba ne, dama ba naka ba ne. Wala khaliqa ma Allahi azza wa jalla. Sannan ka sani babu wani mahalicci tare da Allah, babu wani mahalicci tare da Allah. Duk wanda ya raya ya yi halitta ko kuma aka raya ya yi, ba a karɓan wannan magana, kuma ba gaskiya ba ne. Jama'a, muna gane wannan? Malam zai mana ƙarin bayani a cikin sharhi. Me yake cewa? Hadha nassul hadithi kama qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama li Ibn Abbas. Wannan shine nassin hadisi. Wannan magana annabi ya yi ta ne ga almajirinsa Abdullahi dan Abbas, wanda kuma Banda kasancewa shi almajirin manzan Allah ne, ɗan uwa ne na manzan Allah. Ana ganewa? Domin ɗan baffansa ne, wato tushensu ɗaya da manzan Allah, shi Abdullahi ɗan Abbas. Wata rana annabi ya goye shi akan abin hawa, yake cewa wa'alam, ka sani ya kai wannan yaro ko ya kai wannan matashi, annama aka duk abin da ka ga ya kubce maka, kana ta nema, ka shiga ka fita, ka je wannan ofis, ka je wannan wuri, ka je, in dai ka nema ka nema sai ka ga ya kubce maka, lam yakun li yusibaka, dama ba zai same ka ba, ba naka ba ne. Ana ganewa? Ka san wani idan ya nemi aure, ya nemi aure bai samu ba, sai ce ai uwar yarinya ce ba ta son shi. Ko ba haka ba? Madadin ya maida abun ga Allah. Idan ka nemi aure, ka nemi aure, ka nema baka samu ba, kar ka ce uwar yarinya ce ba ta sona, ko uban yarinya ne baya sona, ko wanta ko kaninta ko wane kaza baya sona. A'a, Allah ne bai so ka da abun ba. Idan Allah ya so ka da auren, sai ya sa ma uwar ya son ka, sai ya sanya ma uban ɗiya son ka, sai ya sanya ma ɗiya son ka, sai a yi auren cikin sauƙi. Ana ganewa? Idan al'amura suka taso, gawa ake jingina su? Ga Allah. Idan da za mu koyi haka, duk abin da ya taso mu jingina shi ga Allah, za mu zauna lafiya, za mu rage zargin juna, ƙiyayya za ta rage tsakaninmu, kuma irin abin da muke wa Allah na rashin daidai zai ragu. Cewa abin nan ai da Allah ya so shi da ya yiwu, tun da bai yiwu ba Allah ne bai so shi ba. Ana ganewa? Wannan shine abin da ya kamata mu dora a kai. Wato wannan shine nassin hadisi kenan. Don haka malam ya ce ma akhta'aka lam yakul li yusibaka. Haka ne? Abin da ya kubce maka dama ba rabonka ba ne, law harasta alaihi wa kunta turiduhu, ko da ka yi kwaɗayinsa kana son wannan abun, to in ba rabonka ba ne ba za ka same shi ba. Eh, akwai wanda zai shekara 5 har 7 har fiye yana neman admission ya karanta wani course a makaranta, ko ba haka ba? Da ya nema sai a hana shi a bashi wani, da ya ƙara nema sai a hana shi a ɗauko wani abun a bashi. Walau harasta alaihi, ko da ka yi kwaɗayin abun kuma kana son shi, idan ba rabonka ba ne ba za ka samu ba. Jama'a muna gane wannan? Da yawa muna karanta hadisin yau da gobe, amma ba mu faye gane ma'anarsa ba. Wani yana buƙatar aiki a kamfani kaza ko ma'aikata kaza, ya shiga ya fita, wani ma hada cin hanci, kuma ya ƙare bai samu ba. To dama wa ma akhta'aka lam yakul li yusibaka, abinda kaga ya ƙwace maka dama ba rabonka ba ne, inda rabonka ne za ka samu. Jama'a muna fahimta? Mutum ya yarda da wannan. Wato muna magana ne akan aƙida. Mutum ya karkata al'amuransa ga Ubangiji, ya rabu da wanda ba shi ba. Babu wanda yake iya ƙaddara wa bawa wani al'amari sai dai Allah. So don haka malam yake cewa lau harasta alaihi, ko da ka yi kwaɗayin wannan abu, aure ne, kasuwanci ne, aiki ne, karatu ne, wani al'amari ne na rayuwa kake so, ka san idan mutum na son abu sai ya kalla Faransa. Eh, sai ya Allah wance nake so, ya Allah wance, ya Allah wance ita nake so, eh ya Allah ka bani kuma ka sa ya zama alheri. Kaga nan dai ba a ba Allah zaɓi ba, duk da an roƙi Allah alheri, amma asalin ladabi wanda manzon Allah ya karantar da mu sallallahu alaihi wasallam, duk abin da ka gani kana so, aiki ne, sana'a ce, matar aure ne, kafin ka tura kai kafin ka kai zuciyarka ga wannan abun, ka fara kai shi gaban Allah ka baje shi, ka ce ya Allah ga wani abu da zuciyata ta hararo, wata mata nake son aurenta, ya Allah idan akwai alkhairi a ciki to ya Allah ka kaddara mun kuma ka sauƙaƙa mun, idan babu alkhairi ya Allah ka canja mun da mafi alkhairi. Wallahi duk wanda ya ɗebi buƙatarsa ya zube gaban Allah, ya yadda Allah ya masa zaɓi, wannan mutum ba zai taɓe ba.
Ana ganewa? Idan aiki ne ko siyasa za ka tsaya takara, to kar ya zama don mutane suna sai kayi kawai ka shige. A'a, sai ka ɗiba ka baje a gaban Ubangiji, ka zube gaban Ubangiji. E, ka yi istikhara. Ya Allah, Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra khairul li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri, har zuwa ƙarshe. Amma in ka riga ka yi zaɓi ko ka yi istikara, ba abin da za ka gani. Dama ka riga ka zaɓa. Kaga yanzu ba zaɓi kake ba Allah ba, labari kake ba Allah wanda ya sani. Ko ba haka ba? So don haka walau harasta alaihi, ko da kana kwaɗayin abin, wa kunta turiduhu, ka kasance kana son abin, lakin akhta'aka, sai dai abin ya kubce baka samu ba. Yanzu nan gaba ɗayan mu kowa ya taso yana da abin da yake so ya rai, amma da yawan mu ba muna kan abin da muke so mu yi a rai ba ne. Abin da Allah yake so mu yi yanzu shi muke a kai. Ina ji ba ku fahimce ni ba. Eh, yawa, ina son ya zama kuna gane me ake magana. Kowa nan cikinmu lokacin da yake tasowa, yanzu ga yara ƙanana ga su tsaye ko ga su nan bakin ƙofa. Kowane yaro yanzu akwai mai son zama soja, akwai mai son zama ɗan sanda, akwai mai son zama likita. Idan tafiya ta tafi, wanda ke son zama likita sai Allah ya canja mai maida shi lauya, ko ba haka ba? Wani ma Allah ta'ala ya canja mai ya maida shi malamin addini. Wani Allah ya canja mai ya maida shi ɗan kasuwa hamshaki. Mafi yawan mutane, kaso 90% abin da suke a kai yau to ba shi ne bukatarsu ba. Abin da malam yake karantar da mu a nan kenan yake so mu gane. Don inda za mu ɗauki wato gaba ɗaya mu gane ta ma mu tattara mu tashi, alhamdulillah, karatu ya yi me? Ya yi riba, ya yi fa'ida. Ganewa shi yasa mafi yawan matsalolinmu yau na addini shine rashin gane wai me ma ake nufi. Aya ce ko hadisi ne, me ma ake nufi? Sai mutum ya ɗau ma'anar ya kai ta yawo, kuma ba can ta sa gaba ba. Da yawan mutane kaga sun iya an kace abin nan hadisi addinu an nasiha, aka kowa iya karanta shi, iya fassarawa. Amma me ake nufi? Kulna muka ce liman? Kale ce lillahi, nasiha ga Allah. To wa'azi, nasiha aka ce an yi nasiha, me aka ɗauka? An yi wa'azi. E, ko ba haka ba? To za ka yi wa Allah wa'azi ne? Manzan Allah za ka yi wa'azi? To ya ake nufi? Ko za ka yi wa Ƙur'ani wa'azi? Wali kitabihi, ce Ƙur'ani ina maka wa'azi, ina maka nasiha. Sai malamai suka fassara ma'anan nasiha al-ikhlasu lillahi. Addini tsarkake niyya ne ga Allah. Ana ganewa? Addinu an nasiha, addinin nan tsarkake niyya ne ga Allah. Duk abin da za ka yi wa Allah to ya zama daga cikin zuciyarka baka nufin wani da aikin sai Allah. Al-ikhlasu lillahi. Sannan al-ikhlasu li rasulihi, ikhlasi ga manzan Allah, ya zan tafiyar ka da annabi ba munafunci, kana tafiya da annabi ne don Allah kuma da gaske. Sannan al-ikhlasu li kitabillah, ka zama kana da ikhlasi game da littafin Allah. Duk abin da za ka yi game da Alkur'ani za ka yi don Allah, koyar da shi, saurarensa, karanta shi, fassara shi, duk abin da za ka yi kai don Allah. To wannan shine kana kan addini. Wali a immatil muslimin, ka zauna da jagororin musulmi cikin ikhlasi. Idan ka ɗauki ma'anar da malamai suke bayarwa akan hadisi ko akan wata aya, sai ka ga ta saba kai tsaye daga mu inda muka yi. To ko daga rashin gane nassi da inda ya sa gaba, to tun daga lokacin an shiga rudani. Ana ganewa? Da yawa waɗanda kake ganin suna haifar da Boko Haram da Kala Kato da 'yan Shi'a ba su ɓace ba sai sakamakon fassara aya ko hadisi ba daidai ba. Mutum ya ce inil hukumu illa lillahi, babu hukunci sai na Allah, ba wani sarki sai Allah, ba wani kaza, itado da rigima.
Ya rena sarkin garinsu, ya rena kowa, ya rena hukuma, babu hukuma sai ta Allah, ya ta yi. Eh? To bayan kuma Allah ya aiko annabawa. Eh. Mai Allah ya ce wa annabi Adam, ya Dawudu, inna ja'alnaka khalifatan fil ardi. Ko ba haka ba? Ya kai Dawud, mun sanya ka mai mayewa a bayan ƙasa, fahkum bainan nasi bil haqq, kai hukunci tsakanin mutane. To kuma gashi Allah ya ce wani yana hukunci ba shi ba. Kai hukunci, ko ba haka ba? Fahkum bai, kai ka ce babu hukunci sai na Allah. To kuma ga wani ya ce kai hukunci. Kenan Allah ya yarda da hukuncin mutum ga mutane, amma ya zama hukuncin ya yi daidai da na Allah, ko ba haka ba? To yanzu ma idan aka samu hukuma tana yin hukunci ga mutane irin hukuncin Allah, me laifi a ciki? Ko Allah ne zai sako da kansa a ce da Tanko da Audi suna rigima sai Allah ya musu hukunci? Wannan sai a lahira. Amma a nan duniya wasu mutane ne tsakaninmu Allah ya kawo su. Jama'a muna ganewa? Idan ka ɗauki nassi ba yadda yake ba sai ka ɓaci kuma ka ɓatar. Wannan kuma shine matsalar 'yan Shi'a. Kuna fahimta ai? Kaga kullum ai rigima ake da su. Yau duk wanda ya kalla yadda ake fitina da 'yan Shi'a a nan Abuja, ko da ina jin labarin an yi harbe-harbe, an harbe wasu, an ji ma wasu rauni, ina amfaninsa? Wasu daga Bauchi, wasu daga Gombe, wasu daga Kano, wasu daga Kaduna sun zo sun taru a nan garin suna tada fitina. Shin saboda Allah, da suna ƙarya cewa an kama malamin su, yanzu ba a saki malamin ba? Eh? Shin fitina ta mece ce? Ai kaga ƙasar nan duk wanda ya tashi ya ga ɗariƙa, haka ne? Mafi yawan mu nan mun tashi mun ga Izala, tunda ba mu da shekaru da yawa da za mu ce kila mun tashi mun ga Izala matsayin ƙungiyar wa'azi. Ka ce dai ga shi ana faɗa da gwamnati da 'yan ɗariƙa, ka taɓa gani? Eh? A ce ga 'yan ɗariƙa za su yi maulidi, maulidin ya koma faɗa su da gwamnati, ka taɓa gani? Saboda ba shi ne gabansu ba, ibada su ita ce gabansu. Idan kana yin maulidin ka je a yi da kai, in ba ka yi kai tafiyarka. Ina ce shikenan, matsalar ta me ta wuce. Idan 'yan Izala suna wa'azi, ko wa'azin ƙasa ko na jiha, ka taɓa ji suna harbe-harbe da gwamnati? Ka taɓa ji suna rigima da gwamnati? Jama'a muna gane wannan? To kaga akwai ababe da ya kamata a ce muna kiyayewa. Ana ganewa ko? Allah ta'ala ya tsare mu. Wannan abubuwa da kake gani na fitintinu da rigingimu da ake samu da 'yan Shi'a da masu miyagun aƙida, to rigima ce wadda ka ce kwangila ce daga wasu mutane da ba su so su ga ƙasarmu ta zauna lafiya. Wannan kawai iyaka ta kenan. In dai mutum ibada zai yi, ban taɓa ganin 'yan ɗariƙa sun ce dole sai ka zo ka yi maulidi ba, ban taɓa ji ba. Amma su fa 'yan Shi'a dole sai ka yi Shi'a, in ba haka ba jininka ma ya halatta. Ba haka suke ba? Ana addini dole, ba cewa Annabi la ikraha fi dini ba, ba a faɗi ba, babu tilastawa. Jama'a, asalin fitina shine fassara nassi ba daidai ba. Ina duk wannan shi nake so muku bayani, fassara nassi ba daidai ba. Babban malami mai ba da fatawa na Saudiya, Bin Baz, Allah ji kansa, ya yi littafi ya ce alfiqihu fi dini ismatun min alfitan. Tsayawa kai wa addini kyakkyawar fahimta shi ke tsare mutum daga fadawa dukkan fitina. Kariya daga me? Fitina. Duk wanda bai fahimci addini yadda yake ba yana cikin fitina. Allah ya tsare mu. So don haka malam ya ce wa ma akhta'aka lam yakun li yusibaka walau harasta alaihi wa kunta turidu lakin akhta'aka. Idan abin ya kubce ka nema baka samu ba ko menene, fa'alam anna Allah lam yuqaddirhu laka. Ka sani Allah ne bai kaddara maka ba. Ka nemi shugabanci, ka nemi shugabanci, ka nemi shugabanci, sai ka ɗauka Allah ne bai kaddara maka ba. Lam yuqaddirhu laka, Allah ne bai kaddara maka ba. Da ya kaddara da ka samu. Muna ganewa? Idan Allah ya kaddara maka to za ka samu. Eh, wa ma asabaka, abinda ka ga ya faru da kai, to lam yakul li yukhti'aka, Duk yadda aka kai aka komo, abin nan ba zai kubce maka ba. Dama naka ne. Eh, dama naka ne. Fala taqul, kar a ji kai kana cewa ya kai mumini, kar a ji kana cewa law anni fa'altu kaza ma asabani, da na yi abu kaza da kaza bai same ni ba. Ana ganewa? An yi tafiya aka samu haɗari, sai mutum ya ce da ban yi tafiyan nan ba da ban samu haɗari ba. Eh, da ban sai abu kaza ba da ban faɗi ba, ko da ban yi. Tunda Allah ya kaddara sai ya same ka, to sai ka yi ɗin. Duk wanda kaga an yi haɗarin jirgin sama da shi, wallahi bai da dubara, sai ya shiga jirgin nan dole, kuma sai ya mutu ran nan, domin Allah ya kaddara yau zai kashe bawansa kuma ta hanyar jirgin sama. Wallahi sai ya shige shi. Ai an yi haɗarin jirgin sama a garin nan, wasu yara biyu 'yan mata ba su mutu ba. Eh, ba sa cikin jirgin ne? Wayau suka fi sauran? Akwai wanda ya kai direba wanda shi ke jan abin jirgin gaba ɗaya, pilot ɗin, ko ba haka ba? Ka san wani idan aka yi haɗarin mota direba ya tsira, sai ce ai da na gaban gane ba sai na karkatar da ita gefen mai zaman banza. Wato kai kana da wayau kenan da zaka kauce makaddara Allah, dan haka ma ka karkatar gefen mai zaman banza shi ya mutu. Wallahi ba karkatarwarka bace ta kashe shi, kuma ba karkatarwarka bace ta tsirar da kai, Allah ne. Eh, da ban yi kaza ba da kaza bai same ni ba, da na yi kaza da kaza same ni, wannan ba daidai ba ne. Abin da kaga ya faru, wane ya mutu haka Allah ya so, wane ya rayu haka Allah ya so. Ma asabaka lam yakul li yukhti'aka, duk abin da ya faru da kai bai kasance zai kubce maka ba. Wa ma akhta'aka lam yakul li yusibaka. Jama'a muna gane maganar malam? Karka ce ko na inda na yi kaza ai da kaza ne, kuma kaga wannan shine ai ko? Eh, yanzu ai kaga haka dai muke faɗi, sai dai Allah ya fi mana. Da ba mu zaɓi wani da wani ba, da ba mu shiga wahala ba. To ai Allah ya kaddara za mu shiga wahalan ya sa muka zaɓe su. Wahalar shi Allah ya kaddara za mu shata, ba wai wanan ba ne, tunda ai ba shi kaɗai ba ne lokacin, akwai waninsa. To amma da yake Allah na so a sha wahala, sai muka je wajen inda za a sha wahala. Ko mun kyakkyawan niyyar mutum, idan Allah ya kaddara shi zai wahala a rayuwa, to sai i kama hanyar kuskure, sai daga baya ya gane ai kai ai ko hanyar da ya kama ba haka, to Allah ne ya kaddara, sai ya ɗauka to haka Allah ya so da ni. Eh, an fahimta ai, haka Allah ya so da ni. Eh, ai shine ibada, haka Allah ya so da ni. Amma da yake ba karatun muka yi sosai ba, sai muna ɗauko ra'ayinmu mafi yawa a rayuwarmu, ko ba shi muke shugabantarwa ba ra'ayinmu. Amma ga ƙa'ida za ka mai da al'amari ne ga Allah. Da ban yi kaza ba da kaza ne, a'a. Eh, to mu je. Qauluhu, faɗarsa shi wa Imam al-Barbahari ya ce wala khaliqa ma Allahi, bai ce wai ba mahalicci sai Allah ba, a'a, babu wani mahalicci tare da Allah. Na jima ko gane ba. Wato Allah yana halitta, wani ma yana yi, babu. An fahimta? A ce Allah yana halitta, wani ma yana halitta, to babu. Eh, ka je ka duba addinin Kirista kakab, babu inda suka taba cewa shi Jesus ya yi halitta, babu wurin. Babu. Ya yi halitta ba zai yiwu ba. Ya kawo maka wurin. Shi ma bai ce ya yi halitta ba. Eh, to kaji. Hadha tabi'un li maratibil qada'i wal qadar. Wannan magana tana bi ne ga magana da muka baro baya, matakai na alqada, hukunci na Allah, wal qadar, da kuma tsarinsa. Allah ya hukunta ya tsara. Abinda Allah ya hukunta kuma ya me ya tsara. Babul qada wal qadar, abinda Allah ya hukunta kuma ya yi me ya tsara. To wannan yana bi ne ga wancan. Sannan a cikin wannan bayani cewa wala khaliqa ma Allahi, wa fihi raddu ala man yaqulu, akwai raddi mai da zance ga waɗanda suke cewa innal abda yakhluqu fi'la nafsihi.
Bawa shi ya halicci aikinsa. An gane ai? Abinda kaga mutum yana yi shi ya ƙirƙiro abinsa. A'a, fallahu huwa al-munfaridu bil khalqi. In dai halitta ake magana, to babu wanda ya kaɗaita da halitta sai Allah. Allah shi kaɗai ne ya yi halitta, babu wanda ya taya Allah halitta, kuma babu wanda ya halitta tare da Allah, kuma babu wanda Allah ya nemi taimakonsa a lokacin yin halitta. Allah jalla wa'ala shi kaɗai yake ɓanta da mai da halitta. La ahada ya khluqu ma'a, ba wani mutum da yake halitta tare da Allah. E, babu shi. Fa huwa min khalqillahi wahdahu. Ayyukan bayi halittar Allah ce shi kadai. Duk wanda kaga yana kera jirgin sama, to kamar yadda Allah ya ce wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna. Allah shi ya halice ku, abinda kuke kerowan ma Allah ne ya halice shi. Ana ganewa? Da Allah ya tashi zai halicci jirgin sama, sai ya halicci basira ta ƙera jirgin sama a cikin ƙwaƙwalwa da tunanin bawansa, sai ya kimsa masa. Sai wata rana bawan nan ya zauna, sai ya tunani, sai ya sassaƙo jirgin sama. Wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna. Mun shi Allah shi ya halicce ku da wannan aikin da kuke yi. Ana ganewa ai? Da Allah ta'ala yana so ya halicci amsa kuwa, ai an san amsa kuwa, eh, wannan loudspeaker ko sauransu, su mic waye, sai Allah ta'ala ya halicci basirar kera su a cikin mai zuciyar bawa. Idan mutum ya ga kwamfuta ya ce kai, ya shiga kwamfuta ya yi linƙaya, ya yi linƙaya, ya yi linƙaya, iya yawansa bai ga ƙarshen ta ba ko? In yi wani wajen ma sai ya ga yanzu yake bako, in yi wani wajen sai ce kai, bature akwai ƙwaƙwalwa, bature ya kai ya kawo. To a wannan lokacin sai ka ce tsarki ya tabbata ga Allah wanda ya halicci kwakwalwar bature. An gane ai? A cikin sakan ɗaya, innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Idan Allah ya ce kwakwalwar bature burkuce, sai ta burkuce, sai zama mahaukaci. Muna ganewa? Za a ga mutum mai ilimi, mai digirori, amma ya haukace. Me ke kawo wannan? Yanzu ilimin baya da fa'ida saboda hauka mai an riga wani abu ya shigo ciki. Ana ganewa jama'a? Idan ka ga girman bature da ya jirgin sama, girman bature da ya kwamfuta, girman bature da ya jirgin ruwa, ko kai ka san jirgin ruwa ikon Allah ne. A ɗora mai kwantena 10,000, kowace kwantena ɗaya in ta danna mutum, da za ta faɗo daga sama masallacin nan ta danna mutum, sai dai a ce Allah ya ji kansa, ko ba haka ba? Empty kwantena, empty, bare kuma tana jibge da kaya, kuma a ɗauki 10,000 a jibga ciki, kuma jirgin a buga shi ya tafi cikin ruwa, baya taɓo ƙasa, yana tafiya kamar ƙwanƙwalati. Haka za ka hango shi kamar gwangwanin rob, ko ga ya can yana matsowa yana girma har ya zo ya tsaya gaban ka, ka gan shi dan ƙarere, ana kwashe kaya yana ƙara sama. Kai ka san jirgin ruwa ikon Allah ne. Mutum 1,000 ko 2,000 su shiga jirgin sama, ya ruga a guje ya ɗaga da su gaba ɗaya. Ka san jirgin sama ikon Allah ne. Eh? Kai ka san jirgin sama ikon Allah ne. Mutum ya yi, amma ba wani abu ya sa aka yi ba face ikon Allah da yardarsa. Idan da Allah bai so ba, da bai tashi ba. Wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna. To ka yadda Allah shine wahadahu, shi kadai ya halicci aikin bayi. Walihadha yaqulu jalla wa ala, don haka ma Allah ta'ala yake cewa qul ara'aytum, kai ka ce musu ku bani labari, kun ga abin da mata da una min dunillah, abubuwan da kuke kira ba Allah ba, gumakan da kuke roƙo ba Allah ba, gumakan da kuke bauta ba Allah ba. Ana ganewa?
Mutanen da kuke bauta kamar irin su Annabi Isa da sauransu ba Allah ba, ku ban labari abinda kuke bautan nan wanda ba. Aruni ma za khalaqu. Allah ya ce ku nuna min abin da suka halitta. Eh? Ku nuna min halittar Annabi Isa, halittar da Annabi Isa yi, abu ɗaya wanda ya halitta. Ku nuna halittar da gunki ya yi. Rana da kuke bauta, ku nuna halittar da rana ta yi. Kuna fahimta jama'a? Hakanan gumaka, hakanan duk abin da ake bauta wanda ba Allah ba. Ko? Daga ciki dai ka ce mafi daraja ma in akwai ciki, wato duk abin da ake bauta bai ba a ɗora mashi wani daraja gaskiya. Amma wanda ya zo da daraja da za a kalle shi da kima shine annabin Allah, Annabi Isa. Ba ana bauta mishi ba? Ko ba bauta mishi? To ka nuna abin da ya halitta. Nan ƙalubalanta Allah ya yi, aruni ma za khalaqu min al-ardi, ku nuna min abin da suka halitta. Wani abin bautar yana da daraja kamar Annabi Isa da ainihin wasu ababe masu daraja. Akwai wani abin bauta ko daraja ma bi da shi, kamar gunki da sauransu. Ko? To ku nuna abin da suka halitta. Sai Allah ta'ala ya ce to ba wannan ba, am lahum shirkun fis samawati, ko sun ba da gudunmuwa musharaka, an haɗa da iliminsu da ƙarfinsu da iyawarsu an halicci sammai. Waɗannan sammai da ke tsaye a bisa kawunanmu, to lokacin da aka yi su akwai hannun mala'iku ciki? Akwai hannun Annabi Isa? Akwai hannun wani wanda ake bauta? Shine Allah yake tambaya. Aruni ma za ka ku nuna min abin da suka halitta a wannan ban ƙasa. Ko a sama ne suka yi ƙoƙari? Am lahum shirkun fi samawat, ko suna da haɗaka wajen halittar sama? Sai Allah ya ce ituni bi kitabin min qabli hadha, ku zo min da wani rubutu ko wani bayani, aw afaratin min ilmin, ko wani gurbi na ilimi. Ku kawo wani abu na ilimi ko wani littafi da ke tabbatar da wani ya yi halitta wanda ba Allah ba. Ana ganewa? Idan akwai, ko yau ka je kana karanta littafin Kirista, Bible, to za ka gane Annabi Isa ba Allah ba ne kai da kanka. Jesus was hungry, saboda Allah. Eh? Jesus was 4 years. Da maganganu. To kaji, kaga an haife shi ne shekara 4 da suka wuce. Kafin nan wa ke riƙe da duniya? Idan ma yanzu shi ke riƙe da duniya, kafin a haife shi wa ke riƙe da duniya? Sannan bayan ya bari wa ke riƙe da duniya? Shi yasa a cikin dai littafin nasu a samu maganganu na Allah na gaskiya. Misali maganar da Allah ya ce, I have been in existence when nothing was in existence, and I will continue to exist when everything have perished. Kaga wannan magana Allah ce. Ina nan ina wanzuwa tun lokacin da ba abin da yake wanzuwa, ba komi sai ni, in ji Allah. Sannan zan ci gaba da wanzuwa bayan komi ya kau, ni ba zan kau ba, ina nan. Ana ganewa? Huwal awwalu wal akhir, shine na farko kuma shine ƙarshen. Duk abin da za a yi Allah dai ya jama'a. So kaga wannan yana daga cikin ababe da ya zama wajibi mu riƙa ainihin dubawa muna lura da su. Duk wanda ya ɗebo wani abin da zai ɗebo ya gaya maka sai dai ya ɗebo. To Allah ta'ala ya ce a wata aya, innal ladhina tad'una min dunillahi, wa'anda kuke kira ba Allah ba, lan yakhluqu dhubaban, lan yakhluqu dhubaban, ba sa iya halittar koda kuda, ba sa iya halittar koda kuda, Lan har abada waɗanda kuke kira ba Allah ba, mala'ikun da kuke roƙo, shehunnai, annabawa, waliyai, gumaka, kai duk wanda ake roƙo ba Allah ba, lan yakhluqu dhubaban. Allah ya ce ko ƙuda ba su iya halitta. Lan yakhluqu dhubaban. Idan ka san wanda ya taɓa halittar ƙuda, to don Allah ni ina son ganin shi ni ma. Idan ka san shi, in ka san inda yake. Allah ya ce har abada ba su iyawa. Sai ya ce wala wushtama lahu, ko da sun yi taro, sun yi sharing experience ake ko sun kowa ya kawo wannan, shi ya iya hannu, wannan ya iya kafa sauro, ko ya iya kafa kuda, wannan ya iya kai, wannan ya iya hanji, wannan ya iya kaza. Ko da sun taru, likitoci ne, injiniyoyi ne, gaba ɗaya a taru, Allah ya ce lan ya khluqu zubaban, ko da kuda ba sa iya yi. Wala wushtama lahu, ko da sun taru don halittar kuda ɗin, ba za su iya ba. Da haka ma Allah ya ce wa in yaslubuhum dhubabu shay'an la yastanqidhu minhu. Da kuda zai zo ya sauka a mangwaron mutum ya dan gutsura ya tafi, baka iya kamo shi ka kwato. Eh, shi sa Allah ce kai rauni, wanda kake roƙon ma yayi rauni, kai baka iyawa, mai gidan naka ma bai iyawa, sai wa zai iya? Sai Allah. So da haka kaga waccan aya da wannan aya suna mai tabbatar ma Allah kadai yake banta da me? Da halitta. A wata ayar Allah ya ce am ja'alu lillahi shuraka'a khalaqu ka khalqihi. Shin ko suna sanya wa Allah wasu abokanai ne na tarayya waɗanda su ma sun yi halitta irin ta Allah? Khalaqu ka khalqihi, sun yi irin halittar Allah, fatashabaha al-khalqu alaihim, sai wannan halitta ta yi musu kama. Ana ganewa? Ko suna da wasu waɗanda suka yi halitta ne, sai halittar ta yi kama da ta Allah, sai aka waye gari suna kallon su kamar yadda Allah yake. Suna da waɗannan? Babu. Allah ta'ala ce qulillahu khaliqu kulli shay'in. Kai a takaita mana magana, Allah shine mahalicin komi da kowa. La ilaha illa huwa. Ko a wannan aya wa huwal wahidul qahhar, kuma Allah shi kadai ne yake banta da halitta, alqahharu shine mabuwayi. Allah kadai yake banta da halitta kuma shine alqahharu, mai rinjaye, mabuwayi. Walihadha mala ya ce dan wannan ne wasafa Allahu jalla wa ala al-musawwirina bi qawlihi, wato Allah ta'ala ya siffanta waɗanda ke yin wato to al-musawwirin, masu ƙira za a ce, ko masu sassaƙa. Wace Hausa tafi? Masu ƙira ko masu sassaƙa? Eh? Sassaƙa. Masu sassaƙa Allah ya siffanta su a cikin hadithul qudusi, ya ce faman azlamu mimman zahaba ya khluqu ka khalqi. Wai wa ya fi zalunci ne cikin mutane irin wanda yake yin halitta irin tawa? Ya khluqu ka khalqi, yana yin tsuntsu kamar yadda na tsuntsu, yana yin doki na ƙasa kamar yadda na doki. Ana ganewa? Wani yana yin kaza kamar yadda na kaza, wani yana yin mutum na siminti, ko har ma ana ga girmamawa ne a yi mutum mutumi na wani. Shine Allah ya ce masu irin wannan sassaƙa da itace suka sassaƙa, ko da siminti suka sassaƙa, ko da roba. Ai in ka wuce wata kasuwa kaga roba an sa mata riga da wando da hula, malam sai ka ɗauka mutum ne fa tsaye. Eh? Ko ba haka ba? Wani ne ya yi wannan sassaƙa, mutum gashi tsaye, hada gwiwa, hada hannu, hada hanci, hada idanu, hada baki, hada kai, duk abin da yake na halitta ya yi. Sai Allah ta'ala ya ce babu wanda ya fi zalunci cikin bayi irin wanda ya wannan abu, wanda yake zuwa yana sassaƙa yana kwaikwayon halittata. In halicci mutum Shi kuma ya je ya yi na roba ko na siminti ko na itace. In halicci tsuntsu, ya je ya yi na roba ko na siminti ko na itace ko? Babu wanda ya kai shi zalunci, in ji Allah. Eh? Wani ya kira ne yana tambaya, wai shi sana'a yake yi, zai iya siyo irin wannan ya saka? Yanzu wannan rigar ta jikina, saboda Allah, ganin ta na yi a jikin wani mutum mutumi kafin na je na saya? Eh? Ban buƙatar a sanya man ita jikin mutum mutumi kafin in saya. Shi bature da kake ganinsa, ba Yahude, ya san Allah ya hana ka abu sai ya sa ka yi shi. Ana ganewa ai? Zai sa ka yi abun. Mutumin da bai yi gunki ba baya sai da kaya? Ba ga zannuwan mata ana sayarwa ba? Ga rigunan maza ana sayarwa. Dole sai ka yi mutum mutumi na roba ka sanya mai riga sannan za a ga tana da kyau a zo a saya. Ashe kaga gaskiya guda ɗaya ce. Kada mutum ya riƙa kaucewa gaskiya ya faɗa wani layi. Wato nakan so mu ɗauki karatun nan a hankali don mu gane me ake nufi. Ana ganewa? Shi yasa Allah ta'ala ya sanya almusawwirina, masu sassaƙa, ya ce faman azlam mimman zahaba ya khluqu ka khalqi. Ma'ana annahu yuhawilu an yujada shakla ma khalaqahu Allah. Mutum yana ƙoƙarin ya samar da irin abin da Allah ya halitta. Yana ƙoƙari, ana ganewa? Ai kaga wanda ya yi mutum na roba, ai yayi ƙoƙarin samar da irin abin da Allah ya halitta. Haka ne ko? Yana ƙoƙarin samar da irin abin da Allah ya halitta. To sai Allah ta'ala ya ce falyakhluqu habbatan, su halicci ƙwaya mana a riƙa ci. Ka taɓa ganin wani ya halitto ƙwayar dawa ko ƙwayar gero? Don Allah in an san inda yake nima a kai ne. Wanda ya halicci ƙwayar dawa ko ƙwayar gero ko ƙwayar shinkafa ko ƙwayar masara, Allah ya ce su halitto mu gani idan sun isa. Eh, auli ya khuluqu sha'ira, ko su halicci alkama mu gani mana. Yaya? Ka taɓa jin an ce wani bature wanda ya karanta abin nan biology ko ya karanta abin nan agric engineering ko wani kaza, ya san harkar noma, kawai da ya yi haka sai ka ga dawa far, gero far? Zai yiwu? Malam, dole a duka. Noma na duke tsohon ciniki. Eh, ko ba haka ba? To kaji Allah ta'ala ce hatta ƙwaya da kuke sawa a ƙasa, to fa sai Allah ya ga dama ta fita. Eh, sai ya ga dama ta yi me? In ta fita sai ya ga dama ta girma. In ta girma sai ya ga dama ta yi 'ya'ya, kuma yadda yake so haka take 'ya'yan. To amma sai wani ya gwada cewa abin da ya sa gona ta ce kyau saboda ilimi na, kuma na sa taki da yawa. Ko ba haka ba? Kai ka ce ba Allah ciki. To shine Allah ta'ala ya ce su halitta ƙwaya mu gani, kai su halitta sha'ira, wata alkama. A wata riwaya auli ya khluqu zarra, su halicci ko da ƙwayar zarra ne. Zai yiwu? Idan ba su iyawa, to a sallama wa Allah shi kaɗai ke iyawa. A sallama wa Allah shi kaɗai yake iyawa. Ai la ahada yastati'u hadha, babu wanda zai iya a ce yau ga ƙwayar gero ko ƙwayar dawa, ai kaga ƙarami ne, ba buhu ba, ƙwaya guda wanda wani mutum ya halitta, idan an san mutumin a kawo shi. Walau istata'a sina'ata suwari, ko da mutum ya iya yin karambani, ya yi mutum mutumi na roba, ya yi tsuntsu na katako, ba ana yi ba? Ko ya yi kaza na suminti, ko ya yi mutum na suminti ko na ƙasa, ko da ya yi, to lam yastati ijadal hayati laha ko fiha, baya iya sama wa wannan mutum rai. Duk wanda kaga ya yi mutum na roba ko mutum na katako ko mutum na itace abin nan, ko mutum na suminti ko na ƙasa, ka ce ɗan hura mai rai. Ba wani yana yin gunkin gwari ba, tana ɗauke da me yake ƙwarya, Ka ce da Allah hura mata rai ta tashi mu gani. Wani kuma yayi na soja, ga nan ana zuba wuta, ce dan hura mai rai mu gani. Ana ganewa? Iyakacin iliminsa ya tsaya ne akan sawwara wannan sura, iya abin da zai iya wannan hoton, amma dai baya iya sama ma hoton rai. Kun gane jama'a? Baya iya sama wa hoton rai, ba zai iya ba. Falhayatu hiya min khalqillahi jalla wa ala. Rayuwa halitta ce ta Allah. La ahada yastati'u hatta law sawwara sura. Babu wanda zai iya samar da rayuwa a jikin wata halitta ko da ya sassaƙa ya suranta sura daƙiƙatan, haka ne ko? Ya yi ta da kyau, wa shakal, zanen ma ya yi daidai, fala yastati'u an yanfuka fiha ruha, baya iya sanya ruhi a ciki. Wa yujada fiha alhaya, baya iya sanya rayuwa a ciki. Hadha khalqullahi, wannan halitta ce ta Allah, babu wanda yake iyawa sai Allah. Wali hadha yuqalu lil mutasawwirina yawm al qiyama, dan haka za a ce ma masu suranta sura ranar tashin alkiyama. Muna ganewa? Idan alkiyama ta tsaya, wanda ya mutum mutumi na roba, wanda ya mutum na itace, wanda ya na katako, wanda ya na suminti, wanda ya na ƙasa, kai duk abin da ka yi wata sura da shi, mutum ka yi ko a'a hoton mala'ika kamar da suke cewa, ko hoton wata dabba kamar da suke faɗi, ranar tashin alkiyama za a ce ma waɗanda suke suranta wata sura, a ce ahayu ma khalaqtum, ku rayar da abin da kuka halitta. Ana ganewa? Abin da kuka halitta, wannan mutum da kai gunkin soja sa mai rai, wannan gunki na Fulani sa musu rai, gunkin gwara duk ba na yi ba, a yi gunki ga yanan, ce gunkin malam wane ko gunkin yallaɓaiwa ne ko gunkin janar wane, duk ba na yi ba. Ku hura musu rai. Wanda ya gunkin kaza hura mata rai, wanda ya na akuya hura mata rai. Ahayu ma khalaqatum, ku rayar da abin da kuka halitta. Wannan min babi ta'ajiz, min babi ta'ajiz, domin Allah ya gwada kasawarsu, domin Allah ya gwada me? Ta'ajiz. Idan Allah ya ce to ga ku gani ga kowa ya hallara a filin alkiyama, ku sa musu rai idan za ku iya. Idan suka kasa sai Allah ya ce to sun kasa, ko ba haka ba? Allah yana so ya gwada wa duniya gazawarsu. Ba ku kuka yi mutum mutumi ba, e hura masa rai. Ce ya Allah ba mu iyawa, to dama ta bayyana cewa ba ku iyawa. Sannan wata aziban lahum, wannan a matsayin yi musu azaba. To kaji ya yanayin lokacinmu? Na'am? Yanzu me ake ganin ya rage?
Lokaci ya yi.
Na'am?
Lokaci ya rage.
Babban malami mai rubutu yake cewa takbiru alal jana'izi arba'un, yin kabbara a wajen jana'iza kabbara huɗu ne. Wa huwa qawlu Malik ibn Anas, wannan ita ce fahimtar Anas dan Malik, wato fahimtar Malik dan Anas, wato Imam Malik, wa Sufyanu Thawri, da Sufyanu Thawri, wal Hasan ibn Salih, da Hasan dan Salih, wa Ahmad ibn Hanbali, da Ahmad dan Hanbali, wal fuqaha, da sauran malamai masana shari'a. Wa hakaza qala Rasulullahi, kuma haka dai manzon Allah ya faɗi. Ana ganewa? Malam ya ce hadhihi mas'alatun far'iyya, wannan wata mas'ala ce da take ta furu'a ta fiqihu. Ai za ka yi mamaki ana magana aqida kuma an shigo da fiqihu ko? Malam ya ce lakin zakaraha huna lil khilafi fiha. Abin da yasa Imamul Barbahari ya kawo ta a nan saboda an yi saɓani a kai akan kabbarorin jana'iza guda nawa ne. Wal yubayyana sunnata fi zalika, dan yayi wa mutane bayanin wai menene sunna a wajen sallar janaza, kabbara nawa ita ce sunna. Li'anna alkitaba ismuhu sharhu sunna, ko littafi sunansa sharhu sunna, Wal mashhuru inda ahli sunnati wal jama'a, abinda ya shahara tsakanin ahli sunna wal jama'a wal a'imma da kuma jagororin musulmi, anna takbira alal janazati arba'u takbiratin. Kabbara in ana sallar janaza kabbara huɗu ne. Kabbara ta farko Fatiha, ta biyu salati ga annabi, ta uku addu'a ga mamaci, ta huɗu da an yi kabbara ba a daɗewa sai a yi mai sallam. Kama fil hadisi sahihi, kamar da ya zo cikin ingantacce, anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallama salla ala najashi salatal ghaibi. Annabi ya sallaci sarkin Ethiopia, sarkin Habasha Najashi, annabi ya masa salatul ghaib, sallan wanda ba nan ba gawar a halarci, annabi ya sallaci shi. Wa kabbara alaihi arba'an, annabi ya mai kabbara huɗu. Wa ghalibul ahadisi ala arba, mafi yawan hadisai da suka yi magana akan sallar janaza mafi yawa kabbara huɗu ake yi. Kuna ganewa? Mafi yawa kabbara huɗu ne. Wa fi ba'daha ziyadatu khamsin aw akthar, wasu kuma sun kawo kabbara biyar ko fiye da biyar. Lakin allazi ajma alaihi almuslimun, abin da musulmi suka haɗu a kai ba saɓani, maganar da aka dunkule a kanta ba saɓani, huwal arba, kowa ya yadda da wannan guda hudun, kowa ya yadda cewa kabbara nawa? Kabbara huɗu, wannan ba saɓani. Wa ma za da alaiha ko wa ma za da an hadu, abin da ya karu akan hudun nan fa mahallu khilaf, gaba ce dai ta saɓani. Duk wanda ya ce biyar an yi saɓani, bakwai an yi saɓani, kaza an yi saɓani, huɗu ne ba saɓani. Wal muslimu la yadhhabu lil khilafi wa yatruka al mujma alaihi. Musulmi baya zuwa yana yin aikin da an yi saɓani a kansa ya bar wanda an haɗu a kai. Wannan abu ne da kowa ya yadda ba saɓani, wannan kuma wasu sun yadda wasu ba su yadda ba. Me ya kamata a yi wanda ba saɓani? Yanzu misali kaman ka ɗauki salatul fati da salatul Ibrahimiyya. Salatul Ibrahimiyya kowa ya yadda annabi ya koyar da kansa, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad har zuwa ƙarshe ko? Salatul fati kuma wasu ba su yadda da shi ba. To duk abin da wasu sun yadda wasu ba su yadda ba sai a aje shi a ɗauko wanda kowa ya yadda. Idan yanzu aka kira ka ana taron jama'a sai ka ce zo ka buɗe mana ko kai kaga in ka tashi salati sai ka kawo wanda kowa ya yarda da shi. Amma idan ka kawo wanda wani bai yarda da shi ba, wurin na iya ruɗa ni cewa ba ma so ba mu yarda ba. Ana ganewa? Kar ka ɗauko abin da aka yi saɓani. Musulmi baya zuwa inda aka yi saɓani ya bar abin da aka yi ittifaki a kai. Wa yushawwishu ala nas, ya kawo wa mutane ruɗani. Khususan a'immatul masajidi, musamman limaman masallaci, ku kiyaye wannan. La yushawwishuna ala nasi, limaman da suke ba da sallah ba sa kawo mutane rudani. Li'annan nasa ma atadu ziyadata ala arba, mutane ba su saba da ƙari ba kan huɗu. Dan ka nuna wa mutane kana da ilimi ko ka yi bincike, aka zo sallar janaza sai kai kabbara shida, sai ka sa mutane a rudani. Malam wai ba huɗu ake ba, ina kuma yau abin ya canja ya akai? Kaga ba buƙatar sai ka kawo wani abin da mutane ba su saba da shi ba dan a san kayi karatu, ba buƙatar haka, bai da wani amfani. Ana ganewa? Ba sai kayi haka yake nuna kayi karatu ba, ba buƙatar haka ne. Fa idza aratta an taf'alahu, idan kana so ka yi, faf'alhu li nafsika, ka je ka yi aikin ka kai abin da ka karanta wanda mutane ba sani ba, kai aiki da shi ka kadai. Wala tushawwishu ala nasi, kar ka kawo mutane rudani. Wa ta'ati lahum bil aqwali shadha, ka zo musu da maganganu wayanda sun saba, wa riwayatil mukhtaliqa, da ruwayoyi da aka kirkiro su. Fa hadha laysa min sha'ani talabatil ilmi, wannan bai dace da ɗaliban ilimi a ga suna haka din ba. Talabatul ilmi, su ɗaliban ilimi, yu'allifuna bainan nas, suna ƙoƙarin haɗa kan mutane, wala yushawwishuna alaihim, ba sa kawo musu rudani. Wa ya'maluna bima ujmi alai, ɗaliban ilimi suna aiki da abin da aka yi ittifaki a kai, kowa ya yarda. Ya taqayyaduna bi hadha, da wannan akan wannan suke tsayawa. Hadha huwa al-matlub, wannan shine abin nema. Wa hadha huwa gharadul muallif, wannan shine manufan malam mai littafi min iradil arba, dan ya kawo guda huɗu. Me yasa malam ya kawo mana magana janaza? Dan ya gwada mana cewa kabbara huɗu ake yi, ita ce wanda babu saɓani, ita ce wanda babu cece kuce. Li'annaha Hiyal muttafaqu alaiha, ita ce wadda aka yi ittifaqi a kanta. Fala yuzadu alaiha wa yushawwashu ala an-nas fi dhalika, ba za a yi ƙari a kai ba ko a ainihin yi wa mutane tashwishi a cikin wannan. Qauluhu, faɗarsa shiwa Imam al-Barbahari ya ce, wa huwa qaulu Malik ibn Anas. Wannan magana ce ta Imam Malik wanda ake bin mazhaban Malikiya ko Imam Malik shugaban mazhaban Malikiya, wa Sufyan Thauri wal Hasan ibn Salih wa Ahmad ibn Hanbali, da Ahmad dan Hanbali mai mazhaba ta Hanbaliya. Malik ibn Anas dai shine Imamu darul hijra, limamin Madina gaba ɗaya, gidan hijira kenan, wa ahadul a'immatul arba'a, ɗaya ne daga cikin limaman nan guda huɗu wanda ake kafa hujja da ainihin fahimtar su. Sufyanu Thauri shine Sa'idu Sufyan ibn Sa'id al-Thawri, shine Sufyan dan Sa'id al-Thawri, al-imam al-mashhur, malami ne da ya shahara min a'immatul fiqh, shi ma an san shi daga cikin jagorori masana shari'a. Ana ganewa ko? Wal Hasan ibn Salih ibn Hay, da wanda ake kira al Hasan dan Salih dan Hay, wa hadha min al a'immatul kibar, wannan yana daga cikin manyan malamai. Wa Ahmad ibn Hanbal, Ahmad dan Hanbali, wa huwa ahadul a'immatul arba'a, shi ma ɗaya ne daga cikin manyan malamai huɗu da yake da mazhaba da ake bi, mazhaba ta Hanbaliya. Qauluhu, fadar shi malam kenan, ya ce wa hakaza qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kabbara huɗu akan janaza, haka annabi ya faɗi. Kabbara huɗu akan janaza shine karantarwar manzon Allah. Ana ganewa? Haka nan annabi ya faɗi. Ai wa huwa qawlu kathirin min al-fuqaha, wannan ita ce fahimtar da yawa daga cikin malamai masana shari'a, taba'an li sunnatin rasuli sallallahu alaihi wasallam, don dacewa da sunnan manzon Allah. Fala yanbaghi li talibil ilmi an yushawwisha ala nas, bai dace ga ɗalibi ba ya kawo wa mutane rudani, wato bi hujjati annahu ya arifu anna hunaka qawlan aw hadithan fi ziyada, wai dan ka san akwai wata magana ko akwai wani hadisi da ya nuna ƙari akan huɗu, to bai dace an saba da hudun, an iya, an karantar da mutane sun gane, kai kuma ka kawo rudani ba. Wannan bai dace ba. Kana ulama ya arifuna al-khilafa fil masail, malamai sun san an yi saɓani a matsala kaza da matsala kaza, wala ya atuna bima yushawwishu ala nas, sai dai malamai ba su zaƙulo abin da za su kawo mutane rudani, wa ma yukhalifu ma jara alaihi al-amal, da abin da ya saba da abin da ainihin ake aiki a kansa. Malamai masana ba sa haka. Da haka abin da ya dace ga ɗaliban ilimi su ɗauki usulubi na malamai. Akwai abin da in ka kawo shi rudani kawai zai kawo, sai ka bar shi. Ana ganewa? Eh, amma wannan baya nuna cewa idan mutane sun yi ilimi ba za su yi aiki da shi ba. Dan yanzu an waye gari, misali yanzu ba karatu ake ba, za a ce za a yi karatun babin sallah, sai mutane su watse su yi tafiyarsu. Sai an karanta wani abu a cikin sallah ko azumi, sai an zo za a yi aiki da shi, sai su ce su ba su san wannan ba. Ai dama ba za ka sani ba dan baka zauna ka sani ba, kai dai baka je makaranta dan ka sani ba, kuma ana koyarwa baka zauna ba, kuma ba wani abu ake biya ba bare ka ce an ce kawo wani abu. Ana ganewa? To bai yiwa waɗanda ke karatu kuma don ka ji an yi wannan maganar masu karatu su bi ra'ayin jahilai, bai yiwa. Sai dai jahilai su bi malamai, amma malamai ba su bin jahilai. Ko ba haka ba? Ko a duniyance yanzu suwa ke tafiyar da duniya? Ba masu ilimi ba? Haka ne ko ba haka ba? Ba dole duniyar ta bi su ba? Ka taɓa ganin inda aka bi jahili? The blind cannot lead the blind, haka suka faɗa cikin Jewish conspiracy. Eh, har ma suka ce idza qada al'a'ama a'ama mithluhu fa sayasqutani ma'an fil hawiya. Eh, idan makaho yau makaho jagora, ina za a tafi? Rami. Ko ba haka ba? Don haka ake son mutane su zauna wajen karatu. Eh, babu abin da yake da arha kamar karatun addini, kyauta a masallaci. Ko ba shine ba? Ba ni tsammanin ana biyan wani abu, sai dai a ce ga kwandon sadaka ce wanda ke so sa sadaka don aikin addini da da'awa, wannan kuma daban. Amma ba wani ba ne ake biyan sa don ainihin a ce wai ana biyan kaza. Da wuya ka je masallaci ga mutum na karantar da physics ko biology ko chemistry a masallaci ya kafa, kowa ya tattara ilimin sa yana neman kuɗi. Idan an tashi shi kaɗai iya a nemo shi a bashi kuɗi ya aiki. Amma karatun malaman addini a masallaci, a kan hanyoyi, a makarantu, ko ina bayarwa suke.
Amma a haka kuma mutane suke zuwa su karɓa. To kuma sai ka ce dole sai an yi addini yadda kake so, kaga ba zai yi ba. Ana ganewa? Allah ya dora mu kan daidaito. Insha Allah dan za mu tsaya rana ita yau, za mu dora inda ka tsaya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.